Itaciya itace ne daga cikin itatuwan aljanna. Lalle itace ne daga cikin itatuwan aljanna. Wacce ta fara shuka lalle kuwa ita ce Nana Hajara, matan Annabi Ibrahim, uwar Annabi Ismail. Ita ta fara shuka lalle. To alhamdulillahi, mu ma cikin ikon Allah sai muka zo muka samu ilimin lallen, muka sani cewa lallen nan yana da muhimmanci, kuma mu ma ya kamata mu riƙa amfani da shi. So tarin yawa cututtuka na damun mu, ba sai mun je asibiti ba, ba sai mun je mun nemo magani ba. Kana ta running helter skelter, kaga ciwo yana damun ka a jiki, wallahi lalle yana nan a your doorstep da zai maka magani sosai. Kana gani kamar wasa ne, ko muna gani kamar wasa ne? An gwada an gani. Tunda aka ce lallen nan itace ne daga cikin itatuwan aljanna, bai zama to abin wasa ba. To daga cikin amfanin lalle da muke so yau mu yi bayani, idan har kin ji bayanin lallen nan ba wani tashin hankali a cikin al'amuran, ga handout ɗin lallen an buga wanda aka riga aka yi bayani a ciki. Idan kika ɗauki kwafi ɗaya kika riƙe, zai miki amfani. Za ki je ki ajiye shi, ki riƙa dubawa, kina ganin cewa idan matsala kaza ya same ki, matsala kaza ya same ki, yana gaban ki, ba sai kin tashi kina ɗaga hankalinki kina waye ba. Abu na farko, lalle idan aka dafa ganyensa ko garinsa da ruwa, bayan ya tafasa sai a bar shi ya ɗanyi sanyi, amma ba sosai ba. Sai a zauna a ciki a baho kamar na minti 10 zuwa minti 15 wa ya mace kenan. Wannan yana maganin infection, irin ƙaiƙayin gaban ya macen nan, yana maganinsa. Ɗaya kenan. Sa'annan wannan dafa da ake sa, ba wai budurwa babba ko matan aure ba, hatta yarinya karama mai shekara 2 zuwa sama ana iya sata. Dalili, saboda matsalar tsarki wanda muke samu ake wa yara. Akwai irin matsalar tsarki wanda ake samu ake wa yara, wasu ba su san yadda ake tsarki ba, a haɗa dubura, a haɗa farji gaba ɗaya ana wankewa, ya zai samu matsala. Idan ana wanke ana sata a cikin lalle, yana rage infection, yana rage lalacewar ya mace. Wannan kenan. Lalle na maganin ciwon haƙori wanda yake fitan jini, ko ciwon haƙorin ko mai fitar da jini ko a haƙorin, har ma da warin baki. Lalle na maganin warin baki idan ana dafa shi ana kuskura baki da shi. So tarin yawa abin da ake yi shine, akwai yadda ake haɗa lallen ma, a haɗa garin lalle da kanumfari da cinnamon, kirfani ko gawayi, a haɗa da garin lalle. In aka haɗa, sai a nemi wani toothbrush, brush goge haƙori, a sa a ciki ana gogewa. Yana cire ƙwayoyin cuta a baki, sa'an yana cire wannan tsatsa-tsatsan haƙoran nan, wani irin tsatsa-tsatsan na haƙorin nan yana cire su, yana zamewa mutum haƙorinsa ya zama mai lafiya, bakin shi ya zama yana ƙanshi mai lafiya, sa'annan ya ɗauke masa warin baki. Wannan kenan. Lalle ana kwaɓa shi a sawa gwiwa, irin iyayenmu ɗin masu ciwon gwiwa, kiga ciwon gwiwa ya dame ki, ya dame ki, muna magana kamar arthritis kenan, jijiyoyi su riƙe hakan nan. Idan aka kwaɓa lalle shi kaɗansa kika sa a gwiwan ki haka, ko kika samu wani leda ko wani bandeji haka aka ɗaure shi da ruwan ba zai zuba ba, ya ɗan zauna zuwa awa 1 ko zuwa awa 2 a gwiwan haka, yana maganin ciwon ƙafa sosai. Wannan kenan. Sa'an nan idan aka yi haka, abinda ake yi shine ana dafa babunaj, a sa kaman albabunaj. Idan aka sa shi, sai a riƙa sa towel a ciki ana matse kafan. Bayan an gama haka, kin kunce lallen kenan, sai ki dafa albabunaj, ki sa towel a ciki ana matse gwiwoyin da inda joint din yake ciwo. Idan aka yi haka, sai a haɗa lalle, a ɗebi garin lalle ɗan kaɗan da kal a sa da zaitun, ana shafawa a wurin gwiwa. Insha Allah ciwon gwiwa zai ragu sosai. Wannan kenan. Ana haɗa lalle da wardi ko za'afaran a sa a ƙafa, yana maganin cin ruwan ƙafa. Irin ciwon cin ruwan nan, ciwon cin ruwa da yake batu, ana haɗa a neman lalle a haɗa shi da ma'ul wardi, shine rose water kenan, ko za'afaran a sa a ƙafa, yana maganin cin ruwa a ƙafa. Shan lalle yana maganin ciwon huhu. Yadda ake yi, ana iya samun ko ganye kaman biyu ko kaman uku a haɗa shi.
Da suga a sha. Idan ba a samu ba, za a iya samun kamar teaspoon ɗin garin lalle a haɗa da one jug of water. Idan aka haɗa da jug ɗin ruwa ɗaya, sai a tafasa, ana iya sa zuma, ana iya kuma sha haka, yana maganin ciwon huhu. Bayan nan lalle na kawar da wari irin na ƙashi a jikin ɗan adam. Warin ƙashi lalle na kawar da shi. Idan kina dafa lalle, ana dafa lalle ana sa a jiki, kina wanka da shi, kina da problem ko irin na warin jiki ko jiki tsami waye waye ɗin nan, kina yawan wanka da lalle, yana clearing ɗinsa. Lalle na maganin jiri, hajijiya ɗin nan, lalle na maganin hajijiya. Idan kina dafa lalle ana shan shi, duk bayani da yana cikin takarda. Kina dafa lalle kina sha da zuma, yana maganin jiri. Wasu zaki zauna kawai halittar su kenan, kika ganin kawai abu kaɗan zai ɗebe su jiri, suna neman su faɗi. Lalle na wannan maganin. Sa'annan lalle na maganin karyewan faratu na ƙafa da na hannu. Idan akwai mutane kaman suna da wani irin ciwo a gefen hannu, ana ce mishi ko 'yan uba, yawwa, irin wannan ciwon. Sannan wasu zaki samu abu kaɗan yana taɓa farcen su, sai kiga gefe yana so ya musu kaman kankare. Wasu kuma zaki samu haka kawai idan suna yawaita wanki, sai wasu ma ana hana su wanki kwata-kwata, saboda sai a ce wasu suna da wani irin infection a hannu. To wannan kina yawaita ɗaura lalle yana tsaye da ciwon, ɗaya kenan. Biyu, sannan zai gyara miki faratunan, zai tsaye da ciwon kuma zai gyara faratunan, ba za su riƙa karyewa ba, zai sa yi ƙarfi. So tarin yawa za ki ga wayanda ba musulmai ba, za ki ga mutanen da ba musulmai ba, abin da suke yi, ba sa son lalle, amma za ki ga a farcen su za su bar faratunan su ya tsayi, sai su sa lalle, saboda lalle yana kara ƙarfin farce, sai su kulla shi, sai su bari a kansa. Kuna ganewa? Ana shakan lalle yana ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa. Haka kawai ki sa lalle ki shaƙe shi, ki inhaling ɗin shi, a sa lalle kawai ki inhaling ɗin shi, ki shaƙa ya wuce miki, yana ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa, yana sa ƙwaƙwalwa ya zama mai amfani sosai. Ko yaro ne za a iya bashi yana inhaling ɗin lalle, yana gyara ƙwaƙwalwa sosai. Ganyen lalle biyu ko uku ana sa shi a kofi da suga, a bar shi ya jiƙu, sai a sha. Idan an sha yau, ba za a sake sha ba sai bayan kwana 2, saboda wannan yana maganin ƙoda. Kun gane? Da wannan dalilan ne likitocin zamani suka ce lalle, bayan sun an yi bincike, an yi bincike, kar ku ɗauka wannan binciken na musulunci ne, a'a, ba binciken na musulunci kawai ya tsaya ba. Da wannan dalilan ne likitocin zamani suka ce lalle antivirus ne kuma antibacteria ne, yana maganin bacteria, yana maganin virus. Ana dafa lalle da zuma, yana maganin hawan jini da bugun zuciya. Kun gane? Lalle idan aka dafa shi, masu hawan jini, masu ciwon zuciya, irin bugun zuciyar nan, wannan mun gwada mun gani, masu hawan jini sun gwada sun gani, masu bugun zuciya sun gwada an gani, wallahi ba ƙaramin aiki yake yi ba. Lalle da ke raina kullum ki je asibiti a je a baki magani yau, ki je ka ₦10, ₦20 zai siya miki abin da zai miki magani, ba sai kin dami kanki ba, kin san me kina daga hankalinki. Abin da ake rainawa sai ku samu shine magani a gidanku. Dan aka ce a yi lalle irin wannan, sai a ce a sai dai a yi dayis dayis, ana fama ana yin dayis, aljanu suna ta bin ku, ana bin mutane. Sai ga shi an zo an samu kawai ga lallen nan, bayan ɗaura wanda yake a kafan ma yana magani wani magunguna ma na daban na daban. Ana shafawa ƙuna lalle, yana busar da shi. Kamar mutum ya ƙone, idan aka samu ƙuna yanzu mutum ya ƙone, a maimakon a tsaya dibi-dibi, ki ajiye lalle a gidanki, a cikin first aid box ɗin gidanku ya zama to akwai lalle a ciki, ko ruwan zafi ne ko ciwo ne. Ni yaro na wata rana ma ya faɗi a titi, yayi kaman irin ke da zaki ɗauka mashin ne ya buge shi. Yana zuwa kawai da nan sa aka sa aka danne shi, muka goge da kaltufa, muka goge da kaltufa, muka zuba lalle. Muna zuba lalle kawai sai jinin 3 days later in kika gani zaki ɗauka ko ciwon ma ya sai kawai ya ɗau bushewa, lallen na cikin kawai sai ya fita hakan nan ya bushe. So yana busar da rauni, at the same time idan kuna ne ma yana busar da kuna. So kun gani irin yaran mu da suke zuwa da ta wata ran kafin a ɗauki yaro ma, ka samu yadda za a ɗauki yaro a kai shi asibiti, tashin hankali ne. A wannan zai zame mana a gida wanda zai riƙa taimaka mana akan yaran mu ko mu ma akan mu. Wannan kenan.
Haɗa lalle da dammul iswain a zuba akan rauni, yana tsayar da jini. To idan har jinin ya yi yawa, watakila wani jinin lalle ba ya iya ɗauke shi, akwai wani abin da ake kira dammul iswain, idan an haɗa da shi aka zuba akan rauni yana ɗauke shi. Mun gane ko? Ganyen lalle guda 20 a haɗa da ruwa kwanon 11. Ganyen lalle guda 20 a haɗa da ruwa kwanon 11, siga gram 10 ko gram 20, a jika a waje ɗaya ana sha, yana maganin kuturta. Kuturta, eh. Lalle na maganin kuturta. Yadda ake, za a samu ganyen lalle, ɗanyen ganyen lalle kenan ake magana, guda 20, a haɗa da ruwa kwanon 11, siga gram 10 ko 20, a jika waje ɗaya ana sha, yana maganin kuturta. Amma za a riƙa cin sukarin nabat na kwana 40. Treatment ɗin kenan. Za a riƙa cin sukarin nabat na kwana 40. Yin lalle a ƙafa yana buɗe ƙofofin jini wa 'ya mace. So tarin yawa za ku samu mata masu irin period, haila da baya yin daidai ɗin nan. Sai ku samu mace wata 3 ba ta haila, wata kaza, wata kaza. To gaskiyan al'amari lalle yana gyara cycle, dan ni ya gyara mu. Eh, ba da nisa ba ma, ba da nisa ba, ba labarin wata ba, ni ɗin nan da nake zaune ya gyara mu. Ya gyara mu. Lalle, aka ce lalle, na jure yin lalle a tafin kafa na lokacin sai in yi haila sau ɗaya a shekara. Eh, ni ba wai wata ba ne, ni ne, kar ku ce ma ko labari ne, ni ce da kaina. Sai in yi haila sau ɗaya a shekara. Idan na yi haila sau ɗaya a shekara, wata sai in zo in yi wata 6, a'a haka, it's not stable. Amma tun da na fara lalle a tafin kafa, yanzu ma kun ga kafa na haka dan na son yi na sallah ne, shi yasa na bari ya fita, baya fita a kafa na. Abin nufi shine lokacin da na fara, yanzu haka na kai wata 8 zuwa 9, kowane wata sai na yi haila. Ni kam in ba wannan azumin ba, in ba wannan azumin ba, ni ban taɓa shan azumi ba. Azumi na daidai kamar na maza nake yi. Ba na shan azumi. Ba na shan azumi. Azumi na daidai inda ɗan namiji ya yi azumi haka nake azumi. Amma bana sai ga ni ma na sha azumi uku. Eh, na sha uku. To kun gani ba ƙarya ce. Idan har kina gani yana buɗe ƙofofin jini. Idan har kina gani kamar wasa ne, ni ɗin nan ni life witness, kuma maganin asibiti ba wanda ba a mun ba. Ba wani, ni zan yi ciki ma, na yi ciki ma ba a sani ina ciki. Ba na sani ina ciki sai bayan wata 4 tukunna kafin nake sani ina ciki, saboda ba na ciki da haila. Amma kun ga lalle ya gyara, ya gyara mun cycle. Saboda haka ba wai ba ne. Ya wuce wai ba. Lalle na tara ɗiwa kuma yana kashe ƙuraje. Kamar yadda muka faɗa, idan kina da ƙuraje a jiki, irin ƙurajen da muke magana, irin ƙurajen kamar jeji. Kuna ji? Lalle na maganin ƙurajen jeji irin nan, muna maganan kansa kenan a jiki. Yana maganin shi, kina yawan wanka da shi, ana kwaɓa shi da man shanu, ana shafawa a jiki, yana kashe su. Sosai yake kashe ƙuraje a jiki. Lokacin da muka yi, aka yi lectures ɗin nan, lokacin abu da yake curiosity za ku riƙa gani, in muka ji kamar an ce kaza, sai mu ga mai irin ciwon, sai mu gwada, sai mu ga yayi. Mu ga mai irin ciwo kaza, sai mu gwada, ai an ce lalle kaza, sai mu sai a gwada, sai mu gani. Dukka a ciki babu labari. Duk a ciki babu labari. Wannan kenan. Shan lalle yana hana ciwon ciki na al'ada. Al'adan ƴa mace, ki ji cikin ki na ciwo, uban ciwon nan. Ana ta neman Feldene, ana ta neman waye, ana ta neman waye. Ya sa, saboda tsarin maganin lalle, maganin lalle, akwai wata nurse ma a nan ta zo jin lectures ɗin lalle. Tana nan, ta zo jin lectures ɗin lalle, da aka ce za a yi lectures ɗin lalle, nurse ce, tana cikin nan, ba za ku ganta ba, amma ni na ganta. Handout ɗin ko? Yawwa, likita ma ta ce a bata handout ɗin lalle. Likita ma ta ce a bata. Kuna ji? Idan aka haɗa ganyen lalle uku da furen lalle da zuma a kofi, a sa mishi ruwan zafi, a jiƙa. Idan aka jiƙa shi sai a sha, yana maganin mura. Eh, kun gane? Idan aka haɗa lalle da kal aka shafa a kai, yana maganin ciwon kai. Eh, ciwon kai ya dame ki, ki samu kal, ki ɗan haɗa da shi kaɗan, ki shafa a kanki haka, yana ɗauke ciwon kai. Dan an ce yana buɗe jijiyoyi, yana ɗauke ciwon kai.
Idan mutum yana haɓo, ya fiye haɓo, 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 sai a kwaɓa lalle kawai sai a ɗora akan hancin, jinin zai tsaya. Eh, jinin zai tsaya. Sai ku riƙa ji kamar maji. Yin lalle yana ƙara wa mace ni'ima. Macen da take lalle, matan auren da take lalle da matan auren da ba ta lalle, ni'imar su daban-daban ne. Ni'imar su daban, saboda kun san an ce yana buɗe hanyar jini. Duk abin da yake tare hanyar jinin ya mace da abin da zai tare mata ni'ima, buɗe shi yake yi, ya wanwanke shi, ya gyaggyara shi. Wannan kenan. Ana kwaɓa lalle kaɗan da ruwan ɗumi, mace ta sa a gabanta. Mace kenan, yana maganar mata masu aure wanda kika fiye buɗewa. Kin fiye buɗewa haka, ana kwaɓa shi, ana sa, mace tana sawa a gabanta, yana haɗa ya mace. Musamman a ce kin haihu, kin yi waye, a kwaɓa lallen shi kaɗansa, ki sa shi a gaban ki zauna kamar awa 2 haka, yana a sai ki wanke da ruwan ɗumi, yana gyara ya, yana haɗa ya mace. Yana haɗa ya mace sosai. Kun gane? Lalle na maganin rauni da wasu 'yan matsaloli na masu ciwon suga. Masu ciwon suga, kun sani idan suka samu kamar rauni a kafarsu, a kafar haka sai ya daɗe baya warkewa. Allah shi ikonsa, lalle na warkar da ciwon masu suga. Kun ga irin daɗewarsa ko? Ya daɗe a yi ta fama, a kai shi asibiti, a yi ta fama, a daɗe, a daɗe. Akwai wata rana yaro na ya taɓa kwanciya a asibiti. Ya kwanta haka, wani aka kai shi yana da irin raunin sigan nan. An to ba shi da kai sosai. Aka bar shi a asibiti, ya kai kusan wata yana asibiti, dan ba sa son ya fita ya je cuta ya shiga ciwon. Aka bar shi. Muka zo wata ran muka kawo wani ba yana nan, nace ni kan me ya samu wani, sai aka ce yana da ciwon siga ne, yayi rauni a kafa ne. Ba a son a bar shi ya tafi tunda ba shi da hankali sosai, kar ya je ya shiga wani abu ciwon kuma ya ƙaru. A lokacin shine aka riƙe shi a asibiti. Kun gane? To wannan kenan.
Assalamu alaikum. To mai ciwon sugan da mai baya haɗa.
Bari mu gama.
Bari a gama.
Bari a gama sai a yi ta tambayoyi.
Lalle idan aka dafa shi da kal, ai, lalle idan aka dafa shi ko aka jika da ruwan kal, ana sha, ana shafawa, yana maganin ciwon baya. A dafa lalle, kamar yadda muka ce, shi za a iya dafa shi, a dafa shi sai a zuba ruwan kal a ciki, ko kuma kamar yadda kika yi na ciwon kai ɗin nan, ki haɗa ruwan kal ɗin, ki haɗa shi da wannan lallen. Kawai inda bayan ki yake ciwo, a shafa shi a baya, yana maganin ciwon baya. Mun yi maganar arthritis ɗazun, ciwon kafa na tsaffi da na yara ma, wata yana kama yara ma. An yi maganar ko? Ana dafa lalle a yi zuru da shi, yana kashe basir. Irin yaranmu masu basir, da gaskiya aka ce za a yi babban zururu, akwai wannan abin duba ce. Amma da gaskiya yara ƙana.
Ai, it's impossible. You use syringe get too so so na wannan is dangerous, sai dai an maka ba ba zai
Matan
Waye zai sake da sake wani jela na gani.
To, ba cutan ba ke.
Yara ƙanana, irin yara masu kurga. Kun gane? Amma fa ana iya yi wa babba, gaskiyan al'amari. Amma ana babba ma yana iya yi. Ana ko syringe da ake samu, babban syringe a asibiti haka, ana iya zuru da shi. Idan aka yi zuru da shi, yana kashe basir, lalle na kashe basir sosai. Yana kashe basir. Irin wanda ake so a yi operation irin na waye, lalle na kashe basir sosai sosai. Kun gane? Wanka wa jariri da lalle yana kashe ƙwayoyin cututtuka a jikin jariri. Mun sani cewa idan aka haifa jariri, tun kafin a masa wanka ana so a ɗan kwaɓa lalle a shafe mishi a jikin shi da kansa da ko'ina, kamar irin nan zuwa minti 5, minti 3 zuwa minti 5 haka, sai a shafe wa jariri. Idan aka shafe wa jariri kafin a masa normal wanka, a wanke shi, sai a masa normal wanka.
Rabin kofi, gashin da ba shi da ƙarfi. Ana haɗa lalle rabin kofi, cokali 2 na wardi, rose water kenan, da ruwa kamar ɗan ƙaramin kofi, sai a shafa a kai na awa 1 zuwa 2. Ana haɗa lalle da zuma a sa a gashi, yana matuƙar gyara gashi. A haɗa lalle da zuma a shafa a gashi, yana gyara gashi. Ana haɗa lalle da zuma da kwai da manja da hulba a shafa a jiki, a kuma yi steaming da ruwan zafi, yana gyara fata sosai. Ana shafa wa gawa lalle saboda kar ya lalace. Kun gane? Lalle yana preserving ɗin gawa. Kun gane? Wannan shine ɗan takaitaccen bayani. Yanzu a nan gurin na zauna na faɗa maganin lalle 33. 33 wannan kenan. Ga hana tsin lallen nan, ku ne ƙarshe, mun sai da shi a wurare da yawa, ku ne ƙarshe gashi. Kun gane? Akwai na 200 masu. Shi ne kun ji bayanin lalle ko? Ta na'am. Eh, ana ɗaure shi a lallen kawai ake yi a kafa inda akwai rauni a ciki. Eh, masu ciwon siga na kafa. Eh, masu ciwo ba, suna da ciwo, suna da ciwo. Wannan kenan. Idan da masu tambaya kuma, bismillah, ba na tambaya da suka.